Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, jama'ar musulmi, gaisuwa da fatan alkhairi ga kawunan mu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar da sauran ƙasashen musulmai gaba ɗaya. Duk abin da ya buwaye mu, Allah ka iya mana, abin da ya tsananta a gare mu, Allah ka mana sauƙi. Wanda ya zalunce mu, Allah ka kwato mana haƙƙin mu gare ya Allah. Allah ka iya mana ya Allah, Allah ka shirye mu shirya ta addinin musulunci. Allah ka yarda ka bari bayan ka su gane addini kuma ka ba su ikon yin aiki da abin da suka gane a addini. Na'am, insha Allah yau ina son in yi nasiha ga 'yan uwana musulmi alƙalai 'yan Nijar. Kasancewar ku 'yan uwanmu ne, musulmin ku 'yan uwanmu kuke a tsarin da kuke a kansa na hukunci, ko duk da kuna yin hukunci da abin da ba shari'a ta Allah ba, har yanzu dai kuna nan 'yan uwanmu musulmi. Abin da ya rataya a gare mu na ainihin dokoki na addinin musulunci da kuma ainihin suna na addinin musulunci na musulmi kuma yana a kanku. Don haka ba ku kauce ma wannan sifa ba. Ina muku ainihin wato tunatarwa a matsayinku, ku yi ƙoƙari ku san cewa ku musulmi kuke, musulmi musulmi ke zama. Bai kamata dan kun karanta wata doka da za ku cewa doka ce da ku karanta ta kuma ta ci karo da ainihin doka ta Allah, musamman irin wannan hali, irin wannan aika-aikan aiki na auren jinsi, namiji ya aure namiji ko mace ta aure mace ‘yar uwarta, homosexuality ko kuma lesbian. Ko da a Nijar a ce a cikin tsari na ainihin dan cikin constitution ta Nijar babu wata dokar da ta hana a zo a yi auren jinsi, to kuma akwai dokar da ta ce a yi a cikin tsari na Nijar? In babu dokar da ta hana, in babu interdiction, hani cewa ba a hana ba, to kuma aina ainihin dokar da ta tabbatar ce a yi? Ita ce muke son mu sani, akwai ta? To in babu wannan, babu wannan, me zai sa a tabbatar da abun da shi ko bai da asali? Babu dokar da ta hana. Kamar wannan ga dan uwa juge, musulmi kake fa, kana sallah, kana komi, cewa a Nijar ba wata dokar ta hana a yi auren jinsi, to akwai dokar da kuma ta ba da umarnin a yi, ko yanzu na za ku yinta. Ashe dan ka karanta cikin kundi, cikin tsarin dokokin Nijar ba ta dokar da ta hana auren jinsi, shine kina akwai dama a yi. Baka dibin al'ada ta mutanen ƙasar, dibi al'adarsu, dibi tabi'unsu, sannan dibi addininsu. Kenan in babu doka a rubuce ta hana abin da ka karanta a ainihin cikin kundi, to kalli al'adarsu, sannan kalli addininsu. Addinin mu na musulunci to ya hana, kuma kai ka yarda addinin musulunci. Na san baka cewa akai baka yarda ba cewa addinin musulunci ya hana mariage gay, mariage gay, zawaj misli, auren ainihin jinsi ko kuma liwaɗi ma. Saboda aure ne na liwaɗi, namiji zo mu namiji dan uwansa, ko kuma mace ta zo ma yar uwarta, suna ta hanyar maɗigo, su bar abin da Allah haramta halitta musu. Wannan aiki ne na mutanen Annabi Lut. Dalilin wannan aiki fa Allah ya halaka alƙarya gaba ɗaya ta Annabi Lut. Ata'atuna dhukurana min al'alamin wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum. Ya za ku zo ma ainihin maza, namiji zo ma namiji dan uwansa yana maɗigo da shi ta dubura ya sadu da shi, ita ko mace ta zo ma ƴar uwarta mace. Ku bar ainihin ku maza, ku bar matanku. Su kaga ba wai aure ne suka yi ba, a alfasha ce ta liwaɗi suke yi. Alfasha ta liwaɗi mutanen Ludu suke yi, mutanen Annabi Ludu. Ba aure ne a zo a tabbatar da wane mijin wane ne, ko wane mijin matan wane ne, ko wance mijin wance ce, an gane ko, ko wance matan wance ce, ba haka suke yi ba. A'a, a haɗu ne kai ayi wannan barna, ayi wannan alfasha ta liwaɗi. Allah halkar da wannan alƙarya tasu, alƙarya Annabi Lut. Allah ce waja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaihim hijaratan min sijjin musawwamatan inda rabbika lil musrifin. Sai muka ainihin umarci Jibril ya kisfe ƙasa tun daga ƙashin ƙasa na ƙasarsu, ya ɗaga ƙasa sama. Ana ta hatta ra'awul aflaq wa hatta sami'u tasbih mala'ika thumma qallabahum biha, ko thumma qallabaha bihim.
Ya yi sama da wayannan wannan yanki na wannan ƙasa ta Jordan, Jordani, ya ɗaga ta sama, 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 sai da sun kaga suna ganin hanyoyin rana da wata da tauraru ga sunan inda suke bi. Mutanen wannan les homosexualistes na mutanen Annabi Lut da lesbian kai, hatta sami'u tasbih al mala'ikati, har sai da sun kaji ana cewa mala'iku suna tasbih, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Thumma qallabaha bihim, sannan Jibril ya juye ƙasar tasu ya mai da sama ƙasar, ƙasar koma sama. Wa amtarna alaihim hijaratan min sijjin, sai muka yan biye musu da ainihin wato ruwan duwatsu daga wuta ta sijil. Allah ce wannan fa azaba ce da Allah masu wayannan aiki na ainihin alfasha ta liwaɗi, homosexuality, ba ma auren gay ba, ba ma a zo a ɗaura aure. To ina gane ku ya ku jujojinmu, ya ku alƙalanmu na Nijar, a matsayin musulmi, aure ne fa aka ce an tabbatar da kenan namiji ya aure namiji, mace ta aure mace, ko ya yi komai zama haɗari kenan ya zama doka. Shin akwai doka da ta tabbatar da ayi haka? In babu doka da ta hana ayi Nijar, akwai doka da ta ce ayi? To in ma akwai ta, in ma babu ta, da shugaban ƙasarmu mai daraja, Allah ya ƙara masa lafiya da ainihin wato nisan kwanaki, in ji Bahaushe. Allah shi iya masa, Allah ya tsare sa, ya rushe dai wannan. Shugaban ƙasa mai daraja Général d'armée Abdurrahman Tchiani ya rushe wannan, babu ba. Ku yi tsoron Allah, ku da kun karanci shari'a don saboda Allah, yi tsoron Allah subhanahu wataala. Wallahi a matsayin ku musulmi kuke fa, eh, musulmi kuke. Ku kwatanta shari'an nan da za ku yi, larura ce ta sa ku yi wannan shari'a. Kuma in kun ga abin da ya ci karo da Alƙur'ani, ku kauce mishi, ba dole ba ne. Shin wai idan muka ce dole sai mun shari'ar musulunci a nan Nijar, nan Nijar sama da ƙasa za ta haɗe a dalilin mun shari'a da Alƙur'ani? Me muke tsoro? Wa muke tsoro? Yau in mun ka ce muna da makaranta, wallahi muna da manya-manyan 'yan makaranta su karanci shari'a, suka yi droit islamique. Mu ga muna daga cikinsu, muna daga cikinsu wanda tun karatu na licence, master har doctorat, droit ne karanta, droit islamique. Shin ba mu san shari'a ba ne ko duk mun samu ku ido? Kun yi mu sanin shari'a ne ta Allah mun karanta, ba ta mutum ba fa, ba ta mutum da zaunawa ya tunaninsu ba, idéologie, point de vue, idéologie ce fa, ra'ayi ne, sai a rubuta shi kenan ya zama doka. Duk abin da za a ce doka ce ta mutum, to tunani ne da ra'ayi sai a rubuta, ana rubuta zama doka. Ko yanzu ba a yi ƙasa a gwiwa ba, ba a makara ba. Shugaba mai daraja Général d'armée Abdurrahman Tchiani, kana da damar ka yi bincike na manya-manyan ƙwararru da suka karanci shari'a ta addinin musulunci, karatu abin da aka karatu sanin shari'a. Muna da su magister, muna da magistrat, ga sunan magistrat na musulunci. A bincike su, a jarrabe su, a ga ƙwarewarsu game da sanin shari'a ta addinin musulunci, a zawo su, a yi kusa kusa da su a kotun mu ta Nijar. To sai mi in mun ka tabbatar da shari'a saboda Allah ta addinin musulunci, ƙasa da sama ta game ta Nijar. Eh, ya da an kai shari'a ba da abun, ba da dokar Allah ba, aka zamna lafiya, ballantana ai shari'a da Alƙur'ani. Ai ba abun da ke sa duniya ta zamna lafiya wallahi kai ai shari'a da littafin Allah subhanahu wataala. Amma muna ta gudun shi, muna ta kaurace mishi, ko an baton shi ba ai. In aka zamna ma ko zama ake yi, a zamna awoyi da dama ana zama akan abin a hukumance, da wuya ka ji an ambaci ayi Alƙur'ani ko hadisi, sai dai ra'ayi kawai. Kamar mun manta da cewa mu musulmi ne. Ai ya kamata wani ya kawo ta aya, wani ya kawo wani hadisi, sai a taimaka wa juna. Abinda ake so buƙatar zaman yayi kyau, a samu maslaha. Amma wannan ba rayuwa bace. Don haka jujoji, alƙalan mu, ku yi tsoron Allah. Ko dai musulmi kuke, babu shakka ku mun tabbatar da musulmi kuna sallah. Duk abin da kuke yi na hukuncin da littafi ba littafin Allah ba, ba ku kafurta ba. An gane ku? Malamai su magana akan wannan ayar da cewa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna fasiquna, hace wannan zalimuna. Duka an yi bayani daki daki akan wannan. Wanda ya tabbatar da shi a zuciyar shi hukuncin nan da suke da doka wadda ba ta Allah ba ta yi daidai da dokar Allah, duka ɗaya ne, ko kuma ce ta yi hukunci da Alƙur'ani, wannan ya kafurta. Amma shi wanda ya ɗauka hukunci da littafin Allah shine hukunci, wannan larura ce, wannan kuma babu in zai da shi, wannan larura ta kama shi wannan hukunci. Allah ya sa ku gane.
Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Kuma Allah subhanahu ta'ala ya ƙara mu wannan shugabannin.